Cewa ya rantse da aka yi, ashe in an kai ka ƙaran nan, kai mutum ne kamar wa? Kamar kowa. Ba za a ce yanzu saboda ka ji a ce a shehu malami ne, a ya za a yi haka, ai ba zai yi ba, ai kaza kaza. A'a, sai a mu'amalance ka bisa doron abin da shari'a ta nuna. Shi yasa aka ce Abdullahi Ibn Umar ya rantse. Shi kuma yanzu ya game ya wuce ya rantse, shi ba zai rantse ba. Akwai mutanen da su suna da tsantsani, ko akan gaskiya ne su ba za su rantse ba. Yanzu da ya ƙi rantsewa ba don wai bai da gaskiya ba ne, a'a, kawai shi ba dalilin da zai sa ya rantse. To kuma rantsuwa a tsoro ce. Wani da ya rantsan nan gwara shi ya ɗau rashin gaskiyar ya zauna lafiya ya fi masa. Rantse, a ba zan rantse ba. Musamman kuma rantsuwar da ta zama mughallaza, rantsuwar da take mai tsauri, to wannan masu hankali ba sa yadda. A ce za a tara jama'a da shaidu, za a laƙana maka, gila ma sai an sa ka ka riƙe musu hafi a hannunka, a laƙana maka, a ba za ka yadda da wannan lamarin ba. Ce a'a. Na'am? A to kuma ai shi ne yanzu maganar da muke, mutane ba jama'a rabu da su. Domin ai mutanen galibi ba su fahimci addini ba, galibi ba karatu suke ba. Yanzu da za a da a yau ne sai a ce ka gani ko da ma ustazan nan fa wallahi tallahi kaza ka, daga nan an samu kaga ya noke ya ƙi rantse. Eh mana ka haka bata bai da gaskiya kenan, ya san abin da ya kulla ai kaza ka shikenan ya ta zagin sa. Sai na Abdullahi dan mace shi ba zai rantse ba. Magana ce ake ina akan bawa, to a dawo da bawa ga kuɗin sa ya riƙe shikenan. To wani yanzu in bai san yaya me ake nufi a nan ba, sai ya ɗauka cewa kenan wancan mutumin ya kada shi ko ya fi shi gaskiya. A'a, shi rantsuwar ce kawai ba dalilin da zai sa yi. Jama'a ana shakkar rantsuwa, ana tsoron rantsuwa. Rantsuwa da Allah babban abu ne, amma yau kaga mutane ba ruwansu ko a jikinsu, sai su yi wannan rantsuwar ba sa jin komai. Da da nake ji ana cewa ana rantsar da masu mulki, wallahi ni na ɗauka irin rantsuwar nan ne kawai ta je ka na yi ka, ta shiririta. Ashe rantsuwa ce suke yi sosai. Ran da na fara ga yadda ake rantsuwar na akan wani ciyaman na ƙaramar hukuma, abin ya tsorata ni sosai. Na shanye fiye da rabin dare ina ta juye-juye ina tunanin abu. Wallahi ashe Kur'ani ake saba wa mutum, sannan a dinga laƙana mai rantsuwa. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ko duniya zaka mallaka mun baka isa ka laƙana mun wannan rantsuwan ne ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Amma fa ni nake maka magana, ka ce zaka mallaka mun duniya amma sai na yi wannan rantsuwar, billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan yi ba. To amma da yake galibi ba su ma san waye Allah ba, shi yasa. Saboda ita rantsuwar kana yi kai da kanka ka san ƙarya kake. Wannan abin da kake rantsewa za ka yi, ka san ba za ka iya yi ba, kuma ba zai yiwu kai ba. Abin da kuma kake cewa ba za ka yin ba, kai da kanka a lokacin da kake rantsuwar ka san ƙarya ne za ka yi. Shi ma wanda yake laƙana maka rantsuwar ya san abin da kake cewa za ka yi nan ƙarya ne, ba yi za ka yi ba. Abin da kuma kake cewa ba za ka yi ba, ya sani ƙarya kake sai ka yi. Kuma mutum wai saboda kawai wani mukami ya dai, kuma yanzu in ban da shedanci a haɗu mana su su san yadda za su yi su cire rantsuwan nan, su cire wannan, tun da rantsuwar ba abin da take canjawa, sai su san yadda za su yi su cire ta yi a baka a raka ka da addu'a, ko ba haka ba? Amma mutum ya rantse akan abin da ya san ba haka ba ne, ai jama'a abin akwai hatsari, akwai hatsari. Kuma shi yasa da Allah ya yi kaito rantsuwan nan daga munafukai sai ya ce yuhlikuna anfusahum, saboda rantsuwar da suke ƙarya ne, sun san abin ba zai yiwu ba amma suke rantsuwa, sun san abin ba haka ba ne suke rantsuwa. Sai Allah ya ce wannan rantsuwar da suke halaka kansu suke. To kaga yanzu shine abin da yake faruwa fa da masu mulkin su zo su zauna ana ba su wannan rantsuwar kuma sun san ba gaskiya ba ne. Me suke kenan? Suna halakar da kawunansu.
To kaga da su san dabarun da za a yi sai a cire wannan rantsuwar. Amma mantawa ma suke kuma sun rantse fa a ƙarshe gaba ɗaya. Mantawa suke sun rantse. Ya ce zai yi adalci, suna adalcin ne? Ba zai bambanta tsakanin 'yan ƙasa ba, zai yi wa kowa adalci da ɗan jam'iyyarsa da wanda ba ɗan jam'iyyar, tsakaninku da Allah suna yi. Haka ne. To kaga su a wajen su ranar rantsuwar ma kawai shagali ne. Me yasa? Saboda mulkin kawai lagwada aka mai da shi, saboda yadda mutane suka yi nesa da Allah. Shi yasa in ka samu mulkin sai a zo a yi ta taya ka murna, ana bu kai ma ka shirya biki na musamman. Saboda me? Kawai wata mamora ce aka samu, wani jin daɗi ne. Bayan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inna yawmal qiyamati hasratun wa nadama ko khizyun wa nadama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce taɓewa ce da kuma nadama ranar alkiyama. Amma sun mai da abun wani abu ne saboda me? Saboda galibin mutane gani suke duk abin da aka ce lahira kawai kamar wata magana ce ta almara. Allah ya kare. To saboda haka kaga an mu'amalanci Abdullahi Ibn Umar, aka ce ya rantse. Ba za a ce a'a duba matsayinsa da wane ne shi, saboda haka a san yadda za a yi ba. Yanzu mu kaga ai ba shari'a ake ba. Kawai kai wane ne, to sai a san yadda za a yi a caccanja magana. Ya zama duk abin da za a yi dai za a yi ne fi salihik, ya za a yi ka fita. To saboda haka kaga inda an duba wannan kila da sai a san yadda za a yi, ba za a ce rantse ba, amma aka ce ya rantse. To kuma wannan yana nuna mana a yanda suka san Allah da yanda suke ganin girman Allah, yanda bai rantse ba saboda girman sha'anin rantsuwa. Ya ce a dawo da bawan ya mai da kuɗi. Allah ya sa mu dace. Kuma kaga yanda ya ci riba a ƙarshe. A ƙarshe bawan ya zo ya murmure a hannunsa, an sai da shi kusan ninkin yadda aka sayar da shi a karan farko. An kusa ninka kuɗinsa.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmud Adam.